Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. Dariya Ummu tai tana kwanciya a gadon Gwaggo Hinde, to ni dai bara na miƙe a gadon 'yan gayun ki Gwaggo. Kar ki tada ni sai dare, don ni yau ma a nan zan kwana. To ki huta lafiya. Gwaggo Hinde ta faɗa don ta kula Ummu na fashin sallah ne. Bayan Ummu ta sha barcinta ta tashi, Gwaggo ke mata bayani game da kawo kuɗin gaisuwar aurenta da aka yi daga gidan su Basiru. An ce sai sun kammala karatu za a tsaida magana. To yanzu ga shi Allah ya kawo lokacin. Ta san kuwa za a tada maganar kenan. Sosai Ummu Kulsum ta ji daɗi, amma sai ta danne bata nuna a gaban Gwaggo ba. Sai ma rufe fuska da ta yi ta faman yi na jin kunya. Sai da ta ga Gwaggo ta fita tsakar gida ta yi ta jin daɗinta da godiya ga Allah. Ita ma ta kusa mallakar masoyinta cikar burinta a matsayin miji. Tun da Ummu Kulsum ta dawo bata samu zaman yini ko ɗaya ba a gidansu na babban gida, kullum cikin yawon gaida 'yan uwa da abokan arziki take. Da yayyenta da 'yan uwanta na aure har ma da dangin mahaifiyarta da ke garin. Yau dai gidan Murja ta je, suna tsakar gida ita da surukarta suna ɓarar gyaɗa Ummu ta yi sallama. Idanu Murja ta gwalalo na mamaki kafin ta miƙe cike da zumuɗi tana faɗin, "A'a a'a, lale marhaban da manya-manya maganin ƙanana-ƙanana. Maraba, marhaba lale." Murmushi Ummu Kulsum ta yi tana mai jin takaici a ranta. Murja duk ta canza, ta fara komawa tsohuwar ƙarfi da yaji. Shekara 3 kacal da aure, wai a hakan ma ita tana jin daɗi. Saboda mijinta yana zuwa neman kuɗi Legas, kuma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen yi mata abu. Don ba shi da wani nauyi mai yawa a kansa. Babansa ya rasu, mamarsa ce kawai a gidan sai Murja da yaranta biyu, sai kuma ƙannensa mata biyu, su ma duk sun yi aure. Ummu Kulsum ta ƙarasa gaban Laminde surukar Murja, ta durƙusa har ƙasa ta gaida ta. Da fara'a Laminde ta amsa tare da mata ban gajiyar gama karatu. Ummu Kulsum ta ce alhamdulillah tana miƙewa. Kamar idon Laminde zai faɗo haka ta bi bayan Ummu da kallo, tana ganin sun shige lungun Murja da ke a katange. Sai ta riƙe haɓa tana faɗin, "O ni Lami, yarinya ta zama uwar mata a gida babu aure. Kana da wannan a gabanka ai ko barci mai daɗi ka bar yinsa." Su dai su Ummu ba su san tana yi ba, suna can hira ta ɓarke a tsakaninsu. Bayan Murja ta ɗebo ma Ummu ruwan tulu mai sanyi tare da ɗaukar ƙalli-ƙaƙau ɗinta na saidawa da take yi. Ta ajiye a gaban Ummu wai ta sha iya shanta. Dariya Ummu tai tana ajiye kofin silba da ta sha ruwa. Wato ta wajena kina nan da hali ba ki sauya ba. Yo na ma wannan abincin tuwo ai yau a hanyar bayi zan kwana. Wai ina yaran nawa ne? Shi wannan ɗan, wato ɗanta na fari, ba ta faɗar sunansa sai dai ta ce wannan ɗan. Yana gidan innar su Karime da yaran da suka zo ɗazu ya bi su. Ahmadu kuwa yanzun nan Lantiya suka fita da shi gidanmu. Oh ƙwarai na gamu da su kuma na ga Rayya da goyo, amma da yake hijab ta saka na ma zata ko ɗan Hadiza ne. A'a, Ahmadu ne. Kuɗin ƙalli-ƙaƙau da suka yi min talla suka kawo, yanzu me kike so na dafa miki? Kin san ku 'yan gayu ne ba komai za a ba ku ba. Hararta Umma ta yi tana faɗin, "A'a, 'yan mayu ba 'yan gayu ba, ni kin san komai kika bani ci zan yi wallahi." To shi kenan, bara a fara siyo miki awara gidan Tedidan Haruna don awararta akwai daɗi. Dama yau fate muka tashi da sha'awar yi na tsaki. Amma tun da kin zo bara a dafa shinkafa. A'a wallahi ku yi fatenku, ni na ma fi son shi ai. To ko dai mun samu na ukun ne? Hararar Umma Murja tai tana shafa cikinta. Na ukun lafiya Umma? Duka watan Ahmadu nawa? Da na bana ai, wallahi ba ni da komai, kawai dai sha'awa ce. Jiya na je gidan sunan Safara aka wawashe faten ba mu samu ba. Ni kuma na saka abin a raina shi yasa na ce yau sai mu yi, Inna kuma ta ce ita ma tana so. Allah sarki, haihuwa ta nawa Safara ta yi kuwa? Ta huɗu ce, kin san ɗanta na biyu komawa ya yi ai, yanzu uku ne a raye. Wayyo Allah ya amfana waɗannan ɗin. To amin, bara na leƙa namu maƙwabta na ga ko Ado na nan ta sayo awarar. Yini guda wa Umma a gidan Murja ta yi sa, suka sha hirarsu da zumunci. Ga fate mai daɗi da ta yi musu. Sai bayan isha'i Ummu ta baro gidan. Ta zo ta sha masifa wajen Baba Yalwa, wai ta tafi yawo ba ta zo ta taya ta aikin tuwo ba. Bayan ta san ba ta jin daɗi yau da Atini ta tashi.
Ita dai Umma haƙuri ta ba da ta yi shigewarta ɗaki. Baba ma yana zaune yana saƙar tabarma, uffam bai ce ba. Umma Kulsum ta ci gaba da zaman jiran dawowar Basir yayin da ake ta mata surutun girman da ta yi. Abin na damunta da ba ta haushi, shi ya sa Gwaggo Hinde kullum cikin nema mata maganin baki take. Shi kansa Baba abin na damunsa, don haka ya samu mahaifin Basir a kan su tsaida magana a saka rana ko don surutun mutane. Baban Basiru bai matsa ba, suka kuma kawo kuɗin sallama aka tsaida biki wata 8. Amma idan komai ya kintsu kafin wata 8 ɗin ma za a yi a huta kawai, yanzun dai dawowar Basiru ake jira. Hankalin Umma Kulsum da duk wani mai ƙaunarta ya kwanta saboda saka ranar nan Baba ma ya samu ya fara shirin tattarawa zai koma Kaduna wajen sana'arsa. Umma ta nanike a kan za ta bi sa ta je ta gaisa da innarsu, wato ƙanwar Baba da ke Kaduna tana aure. Bai Musa ba ya ce ta shirya ita ma ta huta da surutun mutane. Wannan tafiya ta saka su Baba Yalwa takaici har suka kasa jurewa sai da suka yi tsegumi. Ba su samu amsa ba daga Baba. Ya ɗauke 'yarsa suka nufi Kaduna abinsu. Kasancewar ba su yi fitar wuri ba sai gab da magariba suka isa cikin Kaduna. Ko da mota ta ajiye su a Kawo sai suka hau napep zuwa Tudun Wada, unguwar su Inna Harira ƙanwar Baba. Ita dai Ummu babu abin da take sai kallon hanya, don wannan shi ne zuwanta na uku da wayonta dai. Gida ne madaidaici mai jan murfi Baba ya tsaya, ya tura ƙofar shiga. A soro ya tsaya ya ce Ummu ta shiga sannan. Da sallama Ummu ta shiga gidan, budurwar da ke a tsakar gidan tana kwashe kayan shanya. Ta amsa mata. Duhun magariba ta rufa, ga shi babu wuta, shi ya sa ba ta fahimci wane ne ba. Ta ce, wace ce don Allah? Murmushi Ummu ta yi don ta fahimci Aziza ce ɗiyar Inna Harira. Duk da dai ta ɗan jima ba ta ganta ba tun bikin su Azima. Cikin tsokana Ummu ta ce, ‘yar yankan kai ce. Maganar sai ta ba ma Aziza dariya don ta saƙale kayanta ta fara kwashewa a igiyar tare da takowa inda Ummu take a hanyar shigowa. Wani ihun murna Aziza ta saka tana faɗin, kai bala'i Ummu Kulsum, tab wallahi ba don fuskarki ba ta canza ba da ban gane ki ba, sannu da zuwa, ke da wa? Ni da Baba ne, Ummu ta faɗa tana nuna zaure da hannu. Inna Harira da ta idar da sallah ta leƙo tana ma Aziza faɗa. Wai Aziza kanki lafiya kuwa? Da magaribar Allah ki ringa kira mana bala'i a cikin gida ke? Ke da wace? Ummu Kulsum ce. Yi haƙuri mama, wallahi daɗi ne ya sa ni faɗa, ban shirya ba. Ummu Kulsum fa ta Dilau, har da ma Baba Buhari. Da sauri Inna Harira ta ida fitowa daga ɗaki tana gyara ɗaurin zani, da gaske ɗiyata ce yau a gidan? Ina yayan shi ma? Ai ko dai ita ce wallahi mama. Ummu dai dariya take ta musu, yayin da shi ma Baba ya yi sallama ya shigo. Murna sosai ta kuma kaurewa, don Inna Harira ta ji daɗin zuwan Ummu dama. Dama kullum cikin yi ma Baba wannan take akan rashin barin yaransa zuwa wajenta sosai. Mazan sun fi zuwa. Alwala Baba ya tafi masallaci, haka Umma ma ta yi tata a gida. Sai da suka nutsu bayan Baba ya dawo da Malam Ɗanjuma baban Aziza. Sannan aka samu nutsuwar zamar gaisawa da taɗin zumunci. Ummu dai bata iya saka baki ba sai an sako ta. Sai ma Aziza da ke zungurinta idan ta ji ta yi shiru. Ɓangaren Basir kam alhamdulillah shi ma ya gama jarabawarsa. A yanzu haka satinsu ɗaya kenan amma ya ƙi tafiya Dilau. Wai sai ya yi bautar ƙasa, wato NYSC ɗinsa. Sannan ya huta gaba ɗaya kenan. Innarsa ba ta ja maganar ba, ta shirya ta je Dilau ta sanar musu da yadda suka yi da Basir. Ai kuwa mahaifinsa ya shirya da kansa ya bi ta Zaria. Sai da ya yi ma Basir tsiya ta fitar hankali, sannan ya shirya suka koma Dilau da Baba. Babban baƙin cikinsa ma bai yi sallama da Suhailat ba sai ta waya. Abin mamaki tun da Basir ya dawo Dilau ya nane a gida baya fita, balle ka yi tunanin zai nemi hanyar gidan su Ummu ya je ganinta. Hakan da iyayensa suka gani ne ya sa su zaunar da shi suka yi masa bayani game da aurensa da Ummu Kulsum da har an tsaida rana. Baba, an tsaida rana fa. Me yasa ba a bari na dawo an ji ta bakina ba? Wallahi ni zan ma fa ci gaba da karatuna ne na masters. Kai ka san wani masters, Basiru. Aure dai mun ajiye rana kuma babu fashi, tun watan jiya ma an fara ginin gidanka a fakon amare. Inna, ban gane ba, ni aka fara ma gini a garin nan? To na ƙasa ko na siminti? Wane shegen ka ba ma kuɗin sayen simintin da za a yi maka ginin bulo da bulo? Basiru, wallahi kai ka kai ni wuya fa. Bar ganin muna lallaɓa ka, kai ba za ka dawo cikin hankalinka ba ne wai shin? Wane irin ruɗin duniya da gangar shaiɗan ne ke buga maka? Banda rashin hankali ma ina kai ina yarinya 'yar birni 'yar masu kuɗi.
Kai kana ma ganin iyayenta za su baka ne? Allah Baba za su bani. Na ga idan na auri Suhailat, kuma fa za ku ji daɗin nan. Dan ɗauke ku zan yi na maida birni. Dalla rufa ma mutane baki sha-sha-sha kawai wanda bai san ciwon kansa ba. Shiru Basiru ya yi yana ɓata kyakkyawar fuskarsa fara tas. A ranar da yamma ya shirya ya je gidan su Ummu Kulsum, ba wai don ta ji daɗi ba, ko don shi yana ɗokin ganinta, a'a, so yake ya je ya ja mata dogon gargaɗi a kan ta ce ta fasa aurensa. Don ya san hakan ne kawai zai sa iyayensa su bar sa. So yake ma ya koma Zaria gobe, ba zai iya zaman ƙauyen nan ba wallahi. Ko da Basiru ya je ya aiko yaro kiran Ummu Kulsum sai yaron ya ce ai ba ta nan, jiya suka tafi Kaduna ita da Baba. Basiru ya ji takaici na cin sa, haka ya baro ƙofar gidan yana ta wani ɗaɗɗaure fuska, shi a dole mai aji. Ko magana wani ya masa a hanya sai dai ya ɗaga hannu yana wani basarwa. Can ya koma bayan gari tafkin da jama'ar ƙauyen ke ɗiban ruwa. Ya samu waje ya zauna yana tunanin mafita. Ganin wankin hula zai kai shi dare ya yanke shawarar shiryawa ya je Zaria. Ko da yini ɗaya ne ya gana da abokansa su Arif. Da wannan shawarar ya dawo gida yana shaida ma innarsa, ashe Ummu ta je Kaduna. Au Kaduna ta je? Ko shi ya sa ɗazun a gidan raɗin sunan Amina Rashida ke ce min ‘yata an tafi birni. Ai ko dai Inna, ni ma duk sai na ji babu daɗi da ban same ta ba. Ina ga gobe idan Allah ya kai mu za mu je Kaduna, na yini da yamma sai na dawo. A gaskiya ina bayan ka ka je, yanda kusan shekara ɗaya kenan ba ku haɗu ba, ya kamata ka je, ita ma za ta ji daɗi. Kallon Inna ya yi a kaikaice yana murmushi kawai da shi kaɗai ya san fassarar kayansa. Kafin daga bisani ya amsa mata da to Inna. Washegari kam kamar gaske Basir ya yi shiri ya ce musu ya je Kaduna. Baba har da ba shi kuɗin mota, nan ko Zaria ya yada zango. Ko gidan innarsa bai je ba ya nufi gidan su Najib abokinsa. Ummu Kulsum ta ji daɗin zuwanta Kaduna sosai balle ga Aziza da suke kusan sa'anni komai tare suke yi abinsu. Baba ma washegari ya bar gidan don dama ba a nan yake zama ba idan ya zo. Yana da masauƙinsa sai dai ya leƙo su gaisa. Kwanan Ummu Kulsum 9 a gidan ranar Aziza take ce mata gobe za ta koma gidan aikinta. Iyalan gidan Alhaji Sufyan sun dawo daga tafiyar da suka yi. Ummu da ke kwance tana karatun novel ta tashi zaune tare da ajiye book ɗin. Ban gane ba Aziza, aikin me kuma kike yi? Murmushi Aziza ta yi tana ci gaba da gugar kayanta da take yi da dutsen guga na gawayi. Ummu Kulsum, kin san rayuwa irin ta yanzu ba a zama, balle mu rayuwa ta birni ba kamar taku ta karkara ba. Nauyi ya yi ma Baba yawa shi ya sa bayan mun yi kandi na ga da zaman banza gara ko wani abun na ɗan yi. Akwai maƙwabciyarmu tana neman ma yara gidan aiki shi ne fa na mata magana. Ta samar min gidan Alhaji Sufyan. Da ƙyar Baba ya yarda na fara, ita ma Mama sai da na yi ta roƙonta wallahi. Nakan musu share-share da goge-goge sai kula da yaransu. Duk wata 15,000. Cikin zaro idanu Ummu ta ce, Aziza, 15,000 fa. A waɗannan 'yan ayyukan kawai? Wallahi kuwa Ummu, shi ya sa su ma su Baba suka bar ni. Kuma ga alkhairi da wataran haka kawai za a yi miki. Yanzun haka ɗan anko da 'yan abubuwa na kwalliyar 'ya mace ba sai na takura ma su Baba su min ba, da kuɗina nake yi. To ai ni ma kam ba a bari a baya ba wallahi Aziza. Ni ɗin nan da kika ga an saka ranar biki, ga Baba nauyi ya masa yawa shi ma kuma ba wani ƙarfi ne da shi ba. Kin ga insha Allahu kafin dai na koma gida wallahi na samu abin taimakonsa. Haka ne wallahi Ummu Kulsum. Kuma tun da ma bikin an saka da nisa ba sai ki yi zaman ki ba har sai lokacin ya matso. Kin ga kya tara ko yaya ne. Haka suka yi ta tattauna maganar Aziza na kuma wayar mata da kai game da aikin. Daga ƙarshe suka sanar ma Inna Harira. Shiru Inna Harira ta yi tana nazarin maganar tasu don wannan kam dole ta tuntuɓi yayanta. Idan ya amince babu komai sai Ummu ta fara zuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.